Shirin Mahangar Siyasa.
Masu kallon mu, barkamu da warhaka da kuma sake kasancewa tare a cikin wani sabon shirin Mahangar Siyasa daga nan Kausen TV. Sunana Muhammad Adam Merima, jagoran wannan shiri. Kamar yadda aka saba, wannan shiri kan tattauna tare da 'yan siyasa domin jin yadda siyasar take da kuma yadda za ta alfani wato al'umma. A koda yaushe dai siyasar da ake yi domin ci gaban al'umma ne. Idan har babu ci gaba a harkar siyasa, to babu amfanin yin ta baki ɗaya. Hakan yasa muke gayyatan baki domin su shigo mu ji menene suke ɗauke da shi, sannan kuma ina aka kwana, ina aka tashi, ina za a dosa dangane da batutuwan da suka shafi siyasa. A yau a cikin wannan shiri, Allah da ikonsa, mun samu halartar kuma mun samu bakoncin Honorable Adamu Lawal, ko kuma Lawal Adamu, wanda aka fi sani da Mr. La, ɗan takarar kujerar sanata a tsakiyar jihar Kaduna, wato a Majalisar Dattawan Najeriya. Da fatan za ku bi mu sannu a hankali a cikin wannan shiri domin ji da kuma ganin yadda tattaunawar tamu za ta kaya. Na gode.
Ba bakon al'amari ba ne a ƙasar nan yadda al'amuran siyasa suka zagaye komai da komai. Ba iya ƙasar nan ba kaɗai, har da dukkan faɗin duniya. Amma abin tambaya, shin muna gudanar da abin da suka shafi siyasar mu bisa tsari a ƙasar mu Najeriya?
Anya muna tafiyar da siyasar mu yadda ya dace a matsayin mu na 'yan siyasa?
Anya a matsayin mu na talakawa muna bin tsarin siyasar da ta tsiratar da mutuncin mu?
Ko kuma muna bin tsarin siyasar siyar da mutuncin mu mu manta da gobenmu?
Muna zaɓar kyautar ₦2,000 rak domin sai da mutuncinmu da goben iyalanmu?
Muna zaɓar ƙabilanci a maimakon zaɓen zaman lafiyarmu?
Idan haka ne, lallai muna buƙatar gyara.
Ta wace hanya?
Ta hanyar ƙauracewa duk wata hanya da za ta cutar da al'ummar mu a siyasance.
Ta hanyar haƙuri da babu domin ƙauracewa zaɓen tumun dare mu bar nagari.
Ta hanyar bin gaskiya da kuma gujewa ƙarya a mu'amalance.
Ta hanyar zaɓen hanyoyin da za su inganta rayuwar 'ya'yanmu don guje musu zama fanɗararru.
Gujewa fifita ƙabilanci domin gudun kawo hargitsi da rigingimun koma baya. Mu mori siyasar mu
ta hanyoyin da za su taimake mu.
Su taimaki ƙasa baki ɗaya.
Siyasa ba da gaba ba. Mu yi siyasa domin ciyar da kanmu gaba da ƙasar mu baki ɗaya. Wannan saƙo ne daga Ƙausain TV, madubin zamani.
To madalla, bari mu shiga cikin shirin na Mahangar Siyasa ka'in da na'in. Honorable, barka dai.
Yawa, assalamu alaikum.
To da farko, kamar yadda al'adar shirin yake, za mu so mu ji tarihinka a taƙaice.
Eh to, alhamdulillah, jama'a muna marhaba da samun dama da Allah ya ba mu damar halartar wannan shiri. Wanda aka sani ni an haife ni a Angon Shanu, gidan sarkin Angon Shanu. November 11, 1974 na yi fara primary school ɗina na Sultan Bello. Kafin nan na wuce Abuja na kammala primary school nan, kuma na sake zuwa government secondary school na a cikin Abuja. Na kammala, sai na zo nan Jami'a Ahmadu Bello University Zaria, na samu digiri a public administration. Na sake karawa na samun master's degree a international affairs and diplomacy. Tun daga nan na buɗe kamfani na da mai suna Haifa Oil a nan Abuja. Muna da office Abuja da Saudi Arabia da Dubai da Ingila. So takaitaccen tarihin kenan.
Ba dai dan siyasa ba ne, dan kasuwa ne kuma.
Sosai.
To masha Allah.
Muka zo muka shigo siyasa a 2013. Insha Allah.
Ya aka yi ka tsinduma cikin siyasa, kuma me ya ja ra'ayinka ka shiga cikin siyasa?
Eh, abu na farko shine, wanda kuma shine muhimmi, wani gudunmawa zan ba al'umma na wanda nan da shekara 100 an tashi suna a tuna ni, me za a tuna da kuma. Daga nan muka na ya buɗe wannan Lawal Adamu Usman Foundation. Muna ta tallafi iri-iri, kala-kala. To har mutane da aka zo aka ba da shawara, aka ce to ai irin wannan ma ya kamata ka shigo cikin siyasa ne. Kamar wasa sai ga mu na tsaya takarar House of Representative a 2014-15 a jam'iyyar APC. So Allah bai ba mu nasara ba, muka ci gaba dai, ana ta yi, ana ta yi, har muka zo ne takarar chairman na Kaduna North. To akan gaban ranar zaɓe, su group namu da muke tafiya Eh, Aka ce to ai bai kamata a ce dukan mu uku mun shiga takara ba, sai ɗaya ya sauka ma ɗaya.
Na ƙungiya ke.
Duk da ni nake ganin hangon nasara cewa zan samu nasara, na sauka. Muka bar ma Sadiq Mamman Lagos, wanda a lokacin nan shine takara. So daga nan na tsallake, ana cikin gwagwarmaya dai muka samu matsala da jam'iyyar APC. Aka ce an kore ni a jam'iyya. To sai na tsallaka zuwa jam'iyyar PDP, inda na je musu takarar sanata, kuma cikin rahama Allah, Allah ya ba mu nasara, muka ci primaries da ƙuri'a wajen 400 da wani abu. Daga nan muka yi takara, muka zama flag bearer na jam'iyyar mu ta PDP. Muka je aka turka, Allah dai ba mu samu nasara ba, kuma muka zauna a jam'iyyar, muka ci gaba da ɗawainiya da jam'iyya har Allah ya kawo wannan 2022 ɗin aka sake wani primaries, kuma Allah ya sake ba mu nasara.
Na'am. A cikin batu da kake yi 2022, akwai wato ainihin satoka sakatsi da ake ta samu da abokin takaranka, wanda shi ma ya nemi kujerar nan ita cikin gida, wato jam'iyyar PDP kenan, inda har aka ji ku a kotu. Yanzu kuma ga kotu, kusan a iya cewa ta baka nasara ne, koko kayi nasara ne, koko dai ya ake ciki?
Eh, a court of nan zauna Federal High Court na nan Kaduna. Shi alkali MG Umar ya ce ya soke zaɓen da aka yi a ranar 20 ga watan Mai 2022. So daga nan muka Wanda ne nasara.
Wanda kai nasara kenan.
Na ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal. A Court of Appeal, shi alkali ne ƙwaya ɗaya a nan, amma Court of Appeal alkali ne guda uku suke sauraron ƙara, kuma suka dubi wannan ɗaukar ƙara da muka yi, suka ce ai tun farkon fari ma shi alkalin a dokar Najeriya bai da hurumin sauraron wannan ƙara. Har balantana ma ya ce ya soke takardar shigar da ƙara da su suka yi. Ya soke duk wani process da aka bi na
Duk wani hanyar da aka bi.
Na shari'a. Ya sun sake soke judgment ɗin da ya ba da. Saboda haka wannan zaɓe da aka yi na 23 May zaɓe ne mai tsafta. Duk wani doka da jam'iyyar PDP ta bi duk wani doka da aka shimfiɗa na yin primary, haka INEC duk sun bi doka. Saboda haka tabbas ni ne ɗan takara, kuma jam'iyyar PDP ba ta kuskure ba da ta ba da sunana a matsayin ɗan takara.
Na'am. Usman Ibrahim Sardaunan Badarawa ya ce zai ɗaukaka wa ƙara, diba da yana ganin cewa ba a mai adalci ba. Me za ka iya cewa?
Eh, wannan ai yanci ne ai. Wannan yanci ne da ba wanda ya sai soke mai ce a ba shi ba ne. Yanci ne wanda constitution ɗin Najeriya ya ba shi. So mu Allah ya ba mu nasara, kuma muna tunanin, muna addu'a din da aka je aka dawo, gaskiya dai baka yi suka goge gaskiya ba din da take. Ko ya kake, dole ne gaskiya nan za ta sake manifesting.
Ya sake fito da kanta.
Eh, and kuma build up to maganan siyasa da muka zo muka shiga, maganan foundation ɗina nake so.
Da gidauniya kenan.
Eh, gidauniyar da muka ba da, muka fitar da. Akwai lokacin da gwamnatin jihar Kaduna ta tsawwala kuɗin makaranta, ta ƙara daga 10% ta mai da shi 400%. Da biyan kuɗin makaranta 20,000 ne. So ƙaramin kuɗin makarantar da aka ƙara shine 100,000 har 300 ma.
Na jami'a kenan?
Eh, na jami'a.
Ko manyan makarantu.
Eh, da polytechnic na Zaria.
Kwalejin kimiyya da fasaha.
So wannan foundation din muka fito, muka ga yadda halin da ɗalibai za su shiga, suka shiga kai, kuma yaran nan yaranmu ne, in ba a fito an tallafa musu ba sai dai su koma kan titi suna bara, wanda kuma ci baya ne a cikin al'umma. Yaran nan Allah ya hore musu basira da kila akwai shugaban kasa a cikinsu, akwai engineers, akwai doctors, akwai gasu nan dai, kowa da irin nashi bai wanda Allah mishi. Muka zauna muka shawara, muka fito da scholarship program. Da muka fito da shi, akwai yara sama da 10,000 da suka yi applying.
Shirin tallafi.
Eh, don su samu wannan tallafi. To ma muka kara scholarship na aka fito da naira miliyan 50. Muka je muka fitar da, aka bibiya ma yawanci yaran da zaka ga mabukata ne, su marayu ne, wani su iyayen su ma da kyar suke cefanen gida su ci abinci, balantana a ce an kawo maka kuɗin makaranta, ɗanka ƙwaya ɗaya zaka biya mai 250,000 ko 150,000 ko 100,000. So a lokacin na kira da babban murya da gwamnatin jihar Kaduna Da su fito su a soke wannan ƙarin kuɗin makaranta da aka yi, don ilimi shine fa ginshiƙin ɗan adam, shine number one. Ko Allah da ya halicce mu, fitaccen halitta, tambaya na farko da Ubangiji shine ya ce "Iqra", ka yi karatu. So kuma duk mutumin da bai ilimi, da shi da jaki duk ɗaya ne. So ya zama mana farilla ne mu zo mu abu na. Sannan aka dawo maganan COVID.
Na'am, kafin ka ɗaura kan maganan COVID, ba gani ilimi sai da wato ainihin kuɗi kafin nan za a sami ingantaccen ilimi?
Ito ai duniyan ta ci gaba, akwai ƙasashen da babu ilimi kyauta ake yi, amma a cikin nan Najeriya ɗin nan akwai jihohin da ilimi kyauta ne. So mu a nan Kaduna ba mu sa'a ba ne.
Kila ko ci gaban mu ne bai kai na sauran wa'ancan jihohin ba.
Babu, ai ilimi shine number one priority a al'umma. Duk al'umman da ta zo, saboda kaga sai kana da ilimi dai zaka bauta ma Ubangijinka. Sai kana da ilimi zaka je ka nemi halas. So ka gani, so kaga ya zama to shine a ce na farko yawa.
To batu ka daura akan batun COVID.
Eh, lokacin COVID gwamnatin jihar Kaduna ta kama mutane ta kulle su kama awaki a ɗaki. Wani sai ya fita ne ya je ya nema sannan ya dawo.
Wai ana gudun kar cuta ne ya kama su.
Eh to, ai sai ka nemo musu da hanyar duk inda aka kulle mutane, gwamnatoci sun musu, sun providing, sun making provision na tallafin kayan abinci da kayayyakin asibiti da har kuɗi ma ana bada.
A lokacin akwai tallafin da aka yi ta ce ma palliative wanda ake ta
Eh, wannan ihu bayan hari, wanda bayan sai da aka buɗe mutane ashe suna nan sun ɓoye shi a hanyar Birnin Gwari da mutane suka je suka fasa ko. So mu wannan lokacin da mutane suna cikin ƙangin, suna cikin buƙata ne, muka siyo tireloli na shinkafa da su taliya dai da dai sauran kayan sauran, muka ɗauko miliyan 10 aka bada don mutane su samu, don ya cushioning effect na wannan maganan na lockdown din.
Ya shi irin wannan magana, wasu ka iya cewa waɗanda suke kusa da ku ne su ne suke amfana da irin wannan tallafi, ba wai mabukatan ba ne suke.
Wallahi a cikin sabon local government ɗin nan na Senatorial District na babu waɗanda ba a kai wannan tallafi ba. Su masu sauraron mu sun sani kuma sun gani.
Eh. To yanzu mu ɗauko batu na ita.
Sai kuma muhimmi wanda empowerment. Wajen empowering da mutane, akwai koyar da sana'o'i da muka fito da su, wanda a cikin Senatorial District ɗin nan, duka sabon local government ɗin nan, ba lungu da sako da ba a shiga ba, da mata da matasa su 42,000 aka koya ma sana'a. Kuma a yau yanzu magana da nake din, akwai mutane da yawa su a cikin su kowa ya kafa kanshi, ya ɗora ma, in fact sun ɗauko ma suna koya ma wa'insu ne yanzu nan. So kaga wannan wani ci gaba ne sosai da sosai.
An koya musu, so tari za ka ga an koya mutum sana'a, amma kuma daga ƙarshe yana da ilimin abin, sannan bai da abin da zai amfani da shi wurin aiwatar da wannan ilimin da aka koya.
Wannan akan wannan gaban muke, akwai mutane da yawa da muka ba su, muka empowering nasu da kuɗaɗe da wasu kayayyakin aiki da already na ke faɗa maka sun yi nisa ma. Sun faɗaɗa wannan sana'o'i nasu da suka koya.
Honorable, wannan batu na gidauniya da tallafawa al'umma, wasu suna ganin kamar kawai ana ƙirƙiro wa'annan gidauniyoyin ne domin cimma maradi ko buƙata na siyasa.
Ita wannan abubuwan mun yi su ma tun kafin ma sha'awar shiga siyasa. Saboda ina ƙoƙarin ba da nawa gudunmuwan ne ga al'umma na, wanda za su tuna da ni su ce ai wane shi ne mana sanadin kaza, yi mana sanadin kaza, yi mana sanadin kaza. Ko da muka je muka shiga zaɓe muka faɗi, ai ba scholarship da muka bada, ai ba lokacin zaɓe ba ne. Ko? Yawa, and kuɗin NECO da ake yi da JAMB da kuɗin muna zuwa asibitoci, muna manyan asibitoci da zaka ga mutum an kai shi asibiti, iyalan shi ba su da kuɗin ma da za su iya siya mai kati, ballantana maganin da za a rubuta.
Gwamnatin jihar Kaduna kusan a iya cewa tuni ta fito da hanyoyin da mutane za su je asibiti ba tare da an shigo sisinsu ba, a kula da su, a duba su, a ba su magani kyauta.
Ni ban san wannan asibitin da kake magana ba, ba dai asibitin cikin gidan gwamnati ba. Ban san wannan asibiti. Ni da kaina na je asibiti, za ka ga mutane suna kuka, an rubuta mai magani, akwai wani baba tsoho an rubuta mai magani, ya shi ba ta da lafiya, zama ya bakin asibiti ya rasa ta inda zai fara. So irin wannan mutane suna da yawa, suna nan da yawa a cikin communities namu. So wanda kuma dole dole ne, kishin ƙasa ne sa muka fito da wannan tsarin don a taimaka ma mutane, ba wai don siyasa ba.
To mu dawo kan wancan batu da muka so mu ɗan baro, a batu na kotu.
Da kuka fito, wanda a iya cewa dai a cikin bayananka ka riga ka yi nasara.
A Court of Appeal.
Sai dai Kuma duk abin da zai biyo baya ba mu riga mun sani ba.
sosai ma.
Shin ita uwar jam'iyya me ta ce akan wannan batu?
Eh, jam'iyyar mu tana da shugabanni masu daraja, masu mutunci, da kuma muna da iyaye a jam'iyya da ba irin shawarwari da abin da ba su kawo ba, da suka ba su yi ba, duk sun yi so su don haɗa kan jam'iyya, don dole dole sai kan jam'iyya tana haɗe ne sannan za a iya cin zaɓe. So sun ƙoƙari duk wani abu da za su, but ka san ra'ayi kuma wannan right ɗin mutum ne, ba yanda za a yancin shi ne, ba yanda za a ka ce a'a, babu. Amma ko shi da ya kai ƙara ya san cewa mu muka ci zaɓe. Ni abin da kawai nake gode ma Allah kenan.
Wancan karan da ya kai kara har yake ikirarin cewa ya samu nasara, ya yi kira da ku zo ku haɗa ƙarfi da ƙarfi domin ciyar da ita wannan jam'iyya ta PDP gaba. Yanzu kai menene naka ra'ayin akan wannan nasara da ka samu?
Eh to, alƙalai dai uku suka zauna suka duba wannan shari'a da wannan shi alƙali guda ɗaya a nan Kaduna, kuma suka buɗe ta, suka feɗe da har wutsiya a shari'ar da suka ba da. Duk wani mai hankali wanda ya san kan shari'a ya karanta ya san an wuce wannan wurin. So wannan ra'ayi ne da kuma yanci ne, mutum yana so ya ce zai je gaba.
Na'am. To yanzu ya kuke da tsakaninka da shi? Shin akwai jituwa, kasancewar kamar jam'iyyar ita ce a gaba akan ra'ayin da ɗan takara?
Eh, ni dai ra'ayi na maganar jam'iyya ne a gaba, maganar jam'iyyar na PDP ta ci zaɓe shine a gaba na yanzu, kuma duk wani ɗan jam'iyya da PDP na wani kuma abokin tafiya ne.
Na'am. Yanzu bayan wannan abin ya faru, akwai zaman da kuka yi tare da shi?
A'a, ba mu zauna ba.
To wannan ba ka gani yana iya kawo nakasu ko gibi ga ita tafiyar taka, tunda ɗan siyasa a koda yaushe jama'a, mutane yake nema? Kuma shi ma yana da nasa mutane.
Sosai ma, sosai ma. Ai to ai mun reaching out da kowa da kowa. Sauran 'yan takarar ai yanzu muna tare da su duka wanda muka takarar nan mu shida, shi kaɗai ne baya ciki, amma duk sauran sun biyo baya, sun mu baya, mun zo ba tafiya ɗaya, an haɗa tafiya yanzu gaba ɗaya. Muna jiran kawai yanzu mu fara yaƙin neman zaɓe ne.
Na'am. To tuni ka ban batu na yaƙin neman zaɓe, ita jam'iyyar hamayya, ko mu ce jam'iyyar adawa mai ƙarfi mai kuma da riƙe da mulki a jihar Kaduna da ƙasa, APC, tuni muka ga sun fara shiga lunguna da saƙuna, sai kuma muka je ku shiru.
Eh to, ka san duk maganar da ke ko take gaban alkali, ba inda za ka fito gaba gadi kana ta hayaniya akan shi ko kai abin da, sai mu jira hukuncin kotu. So kuma hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ya fito wanda ya bamu wannan cikakken nasara. So already ma tun da aka bada wannan judgment din, already mun fara activities namu na yawon bin campaign da sauransu. So kuma insha Allah cikin wannan sati da za mu shiga, za mu faɗaɗa ta duk wani lungu da ke cikin wannan senatorial district din. In Allah ya da za mu karaɗe su. Su wayancan tafiyan tsutsa suke yi, mu kuma a jirgin sama za mu zo.
Tafiyan tsutsa kamar ya?
A tsutsa daga nan kace zai tafi gadan zuwa Jabiru da sai next year zai kai.
To amma ya Hausa kan ce tafiya sannu sannu kwana nesa.
A ina, su sun san ba inda su za su je, saboda jam'iyyar su ta gana ma mutane azaba, mutane na shan azaba ne, kuma an kona musu aya a hannu. So ba ma sai mun je mun gaya musu ba, su jama'an da za su je su bi already sun san ko su suwaye.
Wani ka iya cewa kila dan baka samu abin da kake buƙata ba ne a can ka dawo nan gidan jam'iyyar PDP, shi yasa kake irin wayannan maganganun akan
su. To ai mu muka tallata jam'iyyar lokacin na ta samu karbuwa ma, saboda sun ga Allah ya mana albarka ne, ya ɗaukaka mu, shi yasa dare guda suka tashi suka kore mu. Duk wanda ka ji an ce kana zaune, ba ni na bar jam'iyyar ba, rubuto mu aka yi wai an kore ni.
Na'am, duk wanda za a kora akan rubuto mai laifukan da.
Eh to ai babu laifi, sun ce wai sun same ni ko me waye. So wannan shirme ne, saboda sun ga cewa a jam'iyyan mun ce za mu tsaya takara ba su kai labari ba, to shi yasa suka kau da mu don su samu. Kuma da muka koma ita ɗaya jam'iyyar na jam'iyyar da muka dawo jam'iyyar PDP, ai an shiga zaɓe, ranar zaɓe ba su da garanti za su ci zaɓe, saboda ɗaukaka da ƙarfi da Allah ya yi matafiyan namu.
Na'am. Amma kuma duk da haka daga ƙarshe kuma?
Eh, daga ƙarshe sun buga abun nan ɗinsu, cuwacuwansu dai sun ƙara gaba.
Kowa ya san abin da ya faru.
Idan ka ce cuwa-cuwa, a iya cewa duk wani ɗan siyasa idan ya yi rashin nasara, kamar yadda ka ce 'yanci da doka ta ba shi dama ya ɗaukaka.
Eh, ai in ka fita kan titi kai sha, za ka samu wannan labarin a wajen mutane masu kura. Gaya musu waye ci zaɓe, za su gaya maka wanda ya ci zaɓe. Wannan shine maganan gaskiya.
A doka, duk inda aka ce mutum ya ci zaɓe, to shine za a ga cewa an rantsar da shi.
Eh, to ya ci zaɓe na fefa, amma na mutanen gari mu muka ci zaɓe in Allah yadda.
Masu kallon mu, shirin Mahangar Siyasa kenan ke zuwa muku daga nan Kausan TV, inda muke tattauna batutuwa da suka jibanci siyasa da kuma ci gaban al'umma tare da Honorable Lawal Adamu, wanda aka fi sani da Mr. La, dan takarar sanata a tsakiyar jihar Kaduna a Majalisar Tarayyar Najeriya. Za mu je hutun rabin lokaci, albashi idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Ba bakon al'amari ba ne a ƙasar nan yadda al'amuran siyasa suka zagaye komai da komai. Ba iya ƙasar nan ba kaɗai, har da dukkan faɗin duniya. Amma abin tambaya, shin muna gudanar da abin da suka shafi siyasar mu bisa tsari a ƙasar mu Najeriya?
Anya muna tafiyar da siyasar mu yadda ya dace a matsayin mu na 'yan siyasa?
Anya a matsayin mu na talakawa muna bin tsarin siyasar da ta tsiratar da mutuncin mu?
Ko kuma muna bin tsarin siyasar siyar da mutuncin mu mu manta da gobe mu?
Muna zaɓar kyautar ₦2,000 rak domin sai da mutuncinmu da goben iyalanmu?
Muna zaɓar ƙabilanci a maimakon zaɓen zaman lafiyarmu?
Idan haka ne, lallai muna buƙatar gyara.
Ta wace hanya?
Ta hanyar ƙauracewa duk wata hanya da za ta cutar da al'ummar mu a siyasance.
Ta hanyar haƙuri da babu domin ƙauracewa zaɓen tumin dare, mu bar nagari.
Ta hanyar bin gaskiya da kuma gujewa ƙarya a mu'amalance.
Ta hanyar zaɓen hanyoyin da za su inganta rayuwar 'ya'yanmu don guje musu zama fanɗararru.
Gujewa fifita ƙabilanci domin gudun kawo hargitsi da rigingimun koma baya. Mu mori siyasar mu
ta hanyoyin da za su taimake mu.
Su taimaki ƙasa baki ɗaya.
Siyasa ba da gaba ba. Mu yi siyasa domin ciyar da kanmu gaba da ƙasar mu baki ɗaya. Wannan saƙo ne daga Ƙausain TV, madubin zamani.
To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawo daga hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri na Mahangar Siyasa daga nan Kausan TV, inda muke ta tattaunawa tare da Honorable Lawal Adamu Mr. La, ɗan takarar kujerar sanata Kaduna ta Tsakiya a inuwar jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023 da ke tafe. Honorable, barkamu da dawowa.
Yawa, assalamu alaikum.
Yawwa. To bari mu ɗaura daga inda muka tsaya. Batu na siyasa a ko da yaushe, kamar yadda na ce, jama'a ake nema.
Ƙwarai da gaske.
Shi wancan Sardauna Badarawa, kusan wanda a iya cewa kayi nasara a kansa. Sannan kuma yana batun cewa zai ɗaukaka ƙara. Diba da cewa hakan mai daɗi ba. Shi me za ka iya cewa gare sa?
Ito, alhamdulillahi, babban kira zan kira ne da babban murya da ya zo mu haɗa hannu, mu haɗa kai, mu je don jam'iyyarmu na PDP ta samu nasara, saboda idan ka rasa a nan, za ka samu a can. Babu yadda za a yi yadda ya fito ya taka rawa a wannan jam'iyya a ce an bar shi a haka. Zai iya yiwuwa ma an kafa gwamnati kaga ya samu minista. To kaga ko ai ci gaba ne sosai. Kuma in kana takara, Allah bai baka yau ba, gobe Allah sai baka. Na tsaya takara a House of Reps a APC 2014-15, Allah bai ban nasara ba. To kuma muka ga abin da jam'iyyar APC ta yi mana, ba mu ji daɗi ba, muka naɗa kayan muka ƙara gaba, muka wuce, muka dawo jam'iyyar PDP. Kuma Allah ya ba mu nasara a jam'iyyar PDP har sau biyu. So wannan rayuwa kenan. So ni na kira da babban murya a matsayin shi na ɗan siyasa, mu zo mu haɗa kai. Irin rawan da ya taka, in an tashi raba mukami, ba ƙaramin mukami zai tafi da ita ba. Eh, insha Allah.
Yanzu idan mutane suka yi fito suka yi dafifi suka dangwala ma har Allah ya sa kai nasara a shekarar 2023 domin ka je can ka wakilce su, wani irin wakilci za ka yi musu?
Eh, za su samu ingantaccen wakilci. Shi sanata dai aikin shi ƙwaya uku ne a majalisa. Na farko, ya yi dokan na ƙasa. Na biyu, ya kare muradi da mutuncin constituency din da ya fito.
Al'ummarsa.
Senatorial district. Na uku, oversight, sa ido harkokin kashe kuɗin gwamnati da project da gwamnatin tarayya ta ba da. So na maganan kare abu na, so zan tabbatar constituency dina manya-manyan project da za mu janyo ma da wanda federal government za su zo su yi, za mu tabbatar sun samu wannan roman demokaradiyya. Na farko kenan. Sannan na biyu, akwai kuduri na farko da in na shiga majalisa shine na farko da zan ba da, na widows. Wanda za ka ga mutum Yawa, Allah ya ɗauki ran mai gidansu, zai da su koma kan titi.
Zaurawa kenan.
Akwai dokan da muke so za mu fito da ita in Allah ya yarda, wanda zai kula da irin wayannan mutanen da maganan muhalli, abinci da karatunsu da lafiyansu.
Gwamnati za ta ɗauki nauyin su
Dole gwamnati ta ɗauki nauyin kansu, shine ƙuduri na na farko. And sai kuma maganan oversight. Mu za mu tabbatar ba sanatan da ake ba brown envelope ba ne aikin da muka sa shi a budget, za mu bi diddigi sai mun tabbatar an yi shi, an sauke shi.
Honorable, ana ganin wani na iya cewa kila wannan batu naka na mata kawai shine zai sa ka fito har ka je can don ka wakilci al'umma a matsayin kudirin da za ka fito da shi gaban wato ainihin majalisa domin ya zama doka.
Ya yi kudirin, wannan kudirin ba kudirin wasa ba ne ai. Saboda in ka shiga duniya, ni na bi na zauna da mutane zaurawa, za ka ga mace ta mijinta ya mutu da yara biyar, da sama da inda za ta fara ba. Wayannan yaran albarka ne, saboda an sa su sun karatu. Allah kaɗai san me za su zama, za su zama likitoci ne, engineers. Duk ɗan adam da kaga Allah ya halicce shi, akwai baiwa da Allah ya mishi. So wannan baiwan da Allah ya mishi ne muke so mu fitar da ita. So ba maganar wasa ba ne wannan.
Baya ga wannan kuma fa?
Yawa, akwai maganar issue na security.
Na'am, tsaro kenan.
Yawa, a halin da ake ciki yanzu a duniya, ba sai ka je ka girke mutane akan titi ba. Akwai technology, akwai innovation da ya fito daga ɗakin nan.
Kimiyya kenan.
Za ka ga duk abubuwan da ke faruwa a hanyar Abuja. Kana nan ɗakin an hore wannan kimiyya. So in akwai wani incident, wani abu da ya taso yanzu yanzu na za a tura
Jami'an tsaro.
Response team su je ga wuri kaza, daidai wuri kaza ne a wannan abin ke faruwa. To za mu tabbatar an inganta tsaro a ƙasar nan, saboda tsaro shine na farko, da sai kana da tsaro ne sannan zaka iya komai, zaman ma zaka iya fita ƙofar gidanka.
Ba ka gani gwamnatin APC tana iya kokarinta akan wannan batu na tsaro, duk da diba da kuɗin da ake kashewa?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske sun tabuka, amma ba su ɗauki da akwai yadda za a ɗauki abin da muhimmanci da maganan issue na tsaro za ta kawo ƙarshe kenan a Najeriya.
Sanata Uba Sani tuni ya miƙe a zauren majalisa ya kawo ƙudurori da yake ganin cewa za su taimaka domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsala na tsaro, cikinsa har da batu na ƙirƙiro da 'yan sandan jihohi.
A wannan bakin kiro da 'yan sandan jihohi ba shine abin da na tsaro ba. Ina maka maganan yanzu akwai technology da yau gwamnatin tarayya in ta ga dama za su deploy nasu hanyar Birnin Gwari, hanyar Abuja ɗin nan, da duk su Giwa da sauransu, da abu na faruwa ana ganin shi live ne. Akwai wannan na'urorin. Shi sanatan da kake magana matsoracin sanatan ne, ko Birnin Gwari ma tun da ya hawa bai taɓa zuwa ba ai.
Ko ce matsoracin sanata, ba ka ganin cewa ba kai mashi adalci ba?
A to ai ga sanan ne za a gani, muka tambayi mutanen Birnin Gwari duk abubuwan da ke faruwa da su, sau nawa ya je, balantana ma har ya tunanin bari ya je a kawo musu ɗauki.
Diba da yanayin ayyukan da 'yan majalisa suke
Abin da aka tura shi kenan fa Abuja. Birnin Gwari da Giwa suna ɗaya daga cikin local government ɗin constituency na shi da ya kamata a ci ya sa ido, ya tashi tsaye, an kawo musu ɗauki. Amma sai dai dai daga tashi ne a cikin majalisa ka karanta jarida, ai wannan shirme ne ai. Me aka yi?
Kusan a iya cewa tun da ake tura mutane wakilci, 'yan majalisa wakilci a jihar Kaduna, ba taɓa samun wanda ya kawo ƙudurori kamar sa ba.
Wacce ce take aiki a cikin ƙudurorin?
Yanzu batu akwai batu na tallafi, kamar yadda kai magana na COVID-19 a lokacin nan, ya sa ya taimaka wurin ganin cewa jama'a sun samu tallafi, kuma an ba su tallafi daga gwamnatin tarayya, wanda ya rage masa raɗaɗin halin da suka tsinci kansu a cikin.
Tallafin da Sadiya take faɗa cewa ta raba biliyan kaza kaza.
Talakawa.
Wannan tatsuniyar su ne.
Sun ga alert sosai. Sannan akwai batu na shi kanshi na wato ainihin fito da 'yan sandan sa kai, ko kuma in ce jami'an tsaro 'yan sa kai, a ƙara ƙara ƙarfafa musu domin su samu makamai domin su kare martaba da kima da daraja da mutuncin al'umma.
Eto wannan ɗiban mutane da ake kaman kaji, ka ji an ɗiba 300 a can wurin, an ɗiba 400 a can wurin, menene ranar ta? Ka ji ka karanta ƙuduri a majalisa. Mu muna neman, muna maganar zahiran ne. A gane zahiri, jama'a talakawa zahiri suke gani, suke so su gani. Yanzu ba kana gani na zahiri ba? To abinda al'umman jihar Kaduna da Najeriya suke suna so su ga zahirin da cewa jami'an tsaro sun daɗa tashi tsaye, an kawo musu ƙarshen wannan fitina da ya addabe mutane. Mutane ba sa iya zuwa gona, mutane ba sa iya zuwa Wajen sana'o'insu, hatta makaranta yanzu iyaye suna tsoron tura 'ya'yansu makaranta.
In kai magana wannan, a iya cewa abu ne wanda yake na ƙasa baki ɗaya, ba jihar Kaduna ba ce.
Eh, to ai magana da ake kenan ai. Mu gwamnatin PDP muna so da zo in Allah ya da Allah ya kawo mana Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, maganar security ita ce number one da za mu sa a gaba.
'Yan jam'iyyar APC sun ce wurin ku suka gada.
Suka gaji mene?
Wannan yanayin da ake ciki na rashin tsaro.
Abin da suka gada lokacin da ake da jam'iyyar PDP take kan mulki, ana ɗiba mutane ne kamar kaji, ka can ɗiba mutane a 200 a can wurin, 300 a can wurin. Ya yanzu wasu mutane ma an manta ma da su, an ɗibe su yadda ka san kaji.
Ka san wani lokaci aka ce wai gyara yana ɗaukar lokaci, amma barna nan da nan za a
Gyara a shekara 8 ba iya taɓuka komi ba.
To gani suke ai shekaru 16 PDP ta yi.
Abuja ɗin nan shekara nawa aka yi ana ɗiban mutane? Shekara 8. A ce har yau har gobe, ko yau ɗin ka bi hanya Abuja, gaban ka na faɗi ne har sai ka kai inda ka kai.
Yanzu kamar an samu tsaro sosai, an sanya jami'an tsaro sosai, dan ko shekaran jiya na ba hanya.
Eh, to ai dama ai da sunan Allah ake bin hanyar wurin nan, Allah ne fitar da kai. Yawa, amma babu wanda zai tashi gaba gadi yau ya bi hanyar nan bai tunanin kada ba zai dawo gida ba, babu shi. Yawa, so mu muna maganar zahirin abu ne. A fito, akwai technology da duk ba sai an tutura jami'an tsaro, a'a, daga nan za a iya, akwai monitoring da za a dinga, surveillance da za a dinga yi.
Kenan ana ganin me ke
Yawa, ana ganin abubuwan da ke faruwa akan hanyar nan, inda ya ɗauki abin da muhimmanci da gaske. Kuma muna imani wannan kudirin na maganan surveillance dole dole ne zai zama mana top priority. Za mu tabbatar shugaban kasa ya deploy na wayannan technologies din.
Na'am. Akwai kayi batu na mata wanda suka rasa mazajensu, za ka fito za ka yi ƙoƙari ganin cewa an tallafa musu, sai kuma batu na tsaro, sai kuma wani ƙuduri ne kake da shi a rai wanda idan ka je can za ka tabbatar da an aiwatar da shi?
Eh, sai maganan kiwon lafiya. Ya kamata a ce a duk wata local government a ji a 770 ne ko?
Na da huɗu.
Yau, wato ya kamata a ce akwai ingantattun asibitoci, world class asibiti da duk wani marashin lafiya da in ka tashi gaba gadi za ka shiga wannan asibiti.
Ba ka ganin cewa tunda aka riga aka kammala haka a jihar Kaduna?
Babu. Ga mun asibiti ɗaya a cikin Kaduna North nan da ke da irin wannan.
Ga asibitoci nan duk inda ka je mazaɓu za ka ga kowane mazaɓa za ka ga akwai asibiti na nan an gyara shi, an mai fenti, an sanya malamai.
A to ai ba fenti ne lafiya ba, dan kai ma asibiti fenti ai ba na ake samun lafiya ba.
Akwai malaman kiwon lafiya, sannan kayan
Ƙwararrun likitoci za mu gani da kayan aikin su. Abin da ake magana kenan. Yawwa, idan ka je asibiti a nan Kaduna North, ka je asibiti da ke Dubai ko Saudi Arabia, ai ba ɗaya bane ko? To mu irin wani asibitocin muke magana na zahira.
Ci gaban namu
Ba asibiti da aka yi mata kwaskwari ba, babu wani. Kana da lokaci ne yanzu ake da garantin zai kai gobe?
Babu.
A to ai a yi shi yanzu nan mutane su fara mora, shine maganar da muke yi. Ba a ce ai ana ɗaukar lokaci, to kai ka wake da garantin ma zai kai goben tukuna?
Babu.
Yawa, to ai yanzu nan muna so a yi asibiti da inda za ka shiga Dubai ko Saudi Arabia ko irin wannan asibitoci muke so a zo a yi mana. Mu ma ana muna da kuɗin ai.
Najeriya na da wannan kuɗin?
Sosai ma da sosai ma mana.
Diba da yanayin basussukan da ke kan Najeriya da kuma lalacewar tattalin arziki da duniya ke fama da shi.
Su suka lalata arzikin ai.
Ba wani abu ba Najeriya ba ne kaɗai, duk duniya ne ake fama da wannan masassarar na tattalin arziki.
Babu, babu, babu. In ka je Dubai ko ka je Saudi Arabia ba su san suna kuna wannan.
Akwai matsalan COVID-19, sannan akwai matsalan yaƙin nan da yake faruwa tsakanin Rasha da Ukraine.
Ai ka san mutum ya rasa ido, duk wani dalili zai kawo maka. In ka ji kana duk mutumin da ka je na blame game, to bai da abin da zai iya yi ne. A maganan gaskiya ne, ka je ƙarana, ka je nan Rwanda ma yanzu, har Nijar fa mutanen mu suna zuwa asibiti don abin kunya. Nijar nan na san mutanen da ake ce mu su za su je asibiti a Nijar. Na ce lalacewa mu ya kai haka.
Ila a iya cewa
Dole dole ne mu samu gwamnati da ta san abin da take, ta san muhimmancin al'umma, da za ta zo ta kawo mana wannan ci gaba. Mun shine maganan gaskiya.
Gwamnatin APC na iya ƙoƙarinta.
Babu abin da suke in da surutu a TV, ba abin da suke yi. Saboda in ka shiga anguwanku, ka shiga anguwan Dosa, ka shiga Badarawa Malali, ka shiga anguwar Rimi, a nan ne zaka ga mutane. Ka je ɗakunan shan magani da suka yi, nan ne zaka tausaya ma al'umma. Yawa, to ka ji magana health care kenan.
Na'am, na uku kenan.
Yawa, sai magana education.
Ilimi.
Yawa, ilimi.
Na'am.
Dole dole ilimi ya zama kyauta.
A jihar Kaduna.
A jihar Kaduna, ilimi a matakin farko, firamare, daga nursery, firamare, duka kyauta ne har sakandare.
Wani makarantar kenan? Babu makarantar da
ba har littattafai ake bayarwa, baya ga littattafai har abinci ake bayarwa kyauta, har abinci ake ba mu ɗalibai.
Na 'yan siyasa ko wanda lokacin zaɓen ya Wannan tatsuniyan ka ne. Wani makaranta ne ake ba?
Wayanda ba su zuwa makaranta da an gansu suna tururuwa suna zuwa makaranta.
Yaushe, wani shekara kenan?
Hatta gwamna ya ɗauki ɗansa ya kai shi makarantar gwamnati.
Wannan dai tatsuniya ne. Yanzu yaron yana makarantar ne?
A wannan kuma yi kamata ya koyan adawa ku je ku bincika ku gani.
A wannan baya makarantar, tuntuni ya ɗauke shi ya arce da shi. Babu wannan tatsuniya ne. Mu fa an garin Kaduna ne fa, mun san kowa, mun san duk abin da ke faruwa a cikin jihar Kaduna. Babu wani wanda zai zo ya mana da kage.
Ga makarantun nan ana gani kamar yadda ka ce zahiri, makarantu duka sun koma yadda ka san a Turai.
To Shikenan.
An gyara su.
To madara wannan daga wani anguwa kake?
An ƙara inganta su.
A nan Kaduna a wani anguwa?
Nan anguwan Sunusi.
Anguwan Sanusi. To za mu je makarantar, mu je ka nuna mu makarantar da kace.
Ga makarantu an maida su gidajen sama.
Ana sai da gidajen sama. Ai ba nan take ba. Dan ka je ka gina gidan sama ko kafintan asibiti, ai ba shine.
An ɗauki ƙwararrun malamai, an cire waɗanda ake ganin cewa suna kawo koma baya ko cikas ga ilimi.
Amma wannan malaman da suke kawo koma baya da cikas, su suka koya mishi ilimin da ya zama gwamna ai, ko baka sani ba? Ko shi sanatan ya zama abin da ya zama, su wannan malaman da kuke ganin ba su iya ba din da kuka cicire su, su suka koya musu karatu har suka zama abin da suka zama.
A ikirarin da ita jam'iyyar APC
Kai yanzu nan ba cikin wannan malaman ne suka koya maka karatu haka zo ka zauna a wannan kujeran kana wannan bayani?
A ikirarin da take yi, ta duba ne, ta sa an yi bincike, an gano cewa jihar Kaduna ta koma baya a ɓangaren ilimi.
Jam'iyyar APC in bar da farfaganda babu abin da suka sani.
To yanzu me za ka yi a ɓangaren ilimin? Me za da me da me kake tunanin cewa
Eh, ka ga maganar matakin farko, maganar primary school. Duk yaron da bai samu foundation mai kyau, don primary school nan ne foundation mai kyau.
Tubali mai ƙarfi.
Da secondary school. Sauran kawai linta ne. In ka gama gida, in dai foundation din bai da kyau, to gidan nutsewa za ta yi. So yaran mu dole ne a yi ingantattun makarantun primary da secondary school a kowane local government, world class, wanda za su iya goga da kowane makarantu a duniya, wanda akwai yara da aka gansu Allah ya hore musu. Muna identifying irin wannan yaran, zamu je mu sasa irin wannan makarantun don su samu foundation na karatu mai kyau a primary school da secondary school. University, za ka ga yaro ya gama primary school ana, ya yi secondary school ana, an ɗauke shi an kai shi wani babban university a Dubai ko a North, in ya ji ba zai iya catching up ba saboda bai samu foundation mai kyau ba na karatun. So kuma primary school, secondary school, nan ne ainihin foundation na karatu yake. So za mu tabbatar an inganta wayannan makarantun primary da secondary school.
Na'am. To akwai batu na mata, tsaro, sannan lafiya, sai ilimi.
Kwarai da gaske.
Wayannan guda hudun su zaka kuma bayyana hankali a kansu.
Sai kuma Empowerment a ƙarshe. Matasanmu.
Na'am, samar da ayyukan yi kenan.
Ayyukan yi. Saboda akwai matasanmu da yawa kwakwalwarsu a hannu yake.
Me kake nufi da haka?
Saboda sana'o'i irin carpentry, su engineering da sauransu, yawanci duk a hannu ne zaka gan su.
Sana'o'in dogaro da kai kenan.
So za mu tabbatar wayannan mutane su samu tallafi don su buɗe masana'antun yin furnitures. Wayansu kuma engineering ne, irin karafuna ne zaka ga suna irin gate nan da irin tank na ruwa da dai ga sunan dai sana'o'i daban-daban. Wasu ma supermarket zaka ga, wasu kuma aikin noma ne, zaka suna kiwon kaji ne da kifi da kayan lambu da sauransu. Ka gane ai.
Honorable, wani ka iya cewa da zaran ɗan siyasa ya tashi bayani sai ce zai taimaka ma matasa domin su samu sana'o'in dogaro da kai, amma kuma ba a hango wani ɗan sanata ko ɗan wani gwamna ko ɗan wani shugaban ƙasa ya fito yana irin wayannan sana'o'in ba, sai dai idan sun kammala karatu ga ofis can na neman can yana jiran su. Wani irin ƙoƙari za ka yi domin ganin cewa matasan da suka yi karatu su ma sun samu irin waccan tagomashin?
Eh, kafin mu je wannan wurin, ni a nawa, kafin ma ni in je majalisa, na faɗa maka, foundation ɗina ya koyar da mutane sama da 42,000 different sana'o'i a wannan cikin jihar Kaduna, a cikin nan Kaduna North nan akwai mutanen nan da suka ci gajiyan wannan program din. And magana da kake na maganan aikin gwamnati, ni I will give more priority akan mutum ya je ni masana'an yi a halin da ake ciki yanzu. Saboda menene? Saboda yau idan ka je ka kafa kamfanin yin, misali, furnitures, kujeru da gadaje, kai ne zaka dinga ɗaukan mutane aiki, ba dai a ɗauke ka aiki kana zuwa ofis ba.
Na ɗauke ka aikin office, salary kawai za ka dinga yi. To amma an kai ka buɗe naka masana'antar, za ka bunƙasa economy ɗin wannan wurin, misali Kaduna North.
Honorable, akwai albashi, akwai salary. Yawanci abin da mutane suke gudu shine albashi, wanda kafin wata ya ƙare an ciyo bashi. Amma salary ɗin nan mai tsoka ne, wanda za ka ga wata mutum na tashi da 500, 700, yawanci shine ake gani, ko miliyan 1, ko ka ga akwai wasu abubuwa da garkuwa ne, ko a ba mutum gida da abin da zai hau da sauransu, wanda irin
To amma yanzu idan misali nake ma misali, idan kana da sana'a furnitures, maybe a set na furnitures ma, wata mata ta za ta aure da yarta, ko a furnitures ɗaya, gado da kujeru da waye waye, sai ka zo ka samu riba a tashi guda, set ɗaya ka samu riban 300,000 ko 500 ɗin ma.
Diba da yanayin da tattalin arzikin ke
Sosai ma, sosai ma, sosai ma. Amma salary ko ka je ka zauna ne a ofis, sai ƙarshen wata ta fito. Amma sana'a ba kai kaɗai zaka ci moriyan abun ba, akwai na ƙasa da kai. Eh, za su kaga kamar yanzu wannan gidan talabijin ɗin da kuke da, mutane nawa aka ɗauka, ya ɗauka aiki?
Na'am, suna da.
Yana zauna yana biyan su albashi. Shi ma da ya shige wani ofis yana biyan, ana biyan shi salary fa. So dole mu faɗaɗa economic output namu.
Na hanyoyin
Yawa, shigowar kuɗin mu. Mai gidan TV ne yana biyan haraji. Kai ma ka zo ka buɗe naka zaka biya. Rage nauyi ne. Ba wai muna cewa kada mutane su je su nemi aikin gwamnati bane, a'a. Aikin gwamnati zai zama based on merit ne, ba dan wane bane ko dan wane. Yawa, ni na program din cancanta, in mun duba takardun ka, ka cancanta, insha Allah za mu baka gurbin da zaka je ka samu ka je ka yi abun nan ɗin nan.
Na aiki kenan.
Yawa, eh.
Mu dawo batu na jam'iyyar PDP a matakin tarayya. A zaɓen shekarar 2023 da muke tunkara yanzu, manyan 'yan takarkaru akwai Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP, sai kuma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wanda 'yan APC suke cewa shi suke sa ran zai daura daga inda Baba zai tsaya, Baba ya sauka, Baba ya daura. Sannan kuma a NNPP, a jam'iyya mai alamar kayan marmari, akwai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan kuma akwai can Peter Obi. Shin ya kake ganin za ku kai bantanku a kan wannan siyasa da za a gwabza?
Eh, to wannan sunan da ka kira, dukkan su sai ka abu ɗaya kawai za ka duba. Experience.
Gogewa.
Yawwa, a cikinsu.
Wani ka iya cewa Tinubu kila yana gaba.
Ne mai gwamna a Najeriya ta fi ƙarfin Lagos ai. Ai mutum da experience with capacity, with intellectual capacity, with vision, ka gane ai, sai Wazirin Adamawa ai. Babu na biyu ne ai. Ko ka jera su a nan wurin, kowa ya moya ne daga wurin zaka taci ka san Wazirin Adamawa ikon Allah ne. Kuma in Allah da shi ne shugaban ƙasar mu.
Na'am. To mu dawo jihar Kaduna a matakin gwamna. Ya kake ganin za ta kwashe?
A'a, wannan
Idan kana magana experience ne, Sanata Uba Sani, wanda shine dan takarar gwamna, kusan a iya cewa ya ɗau lokaci a harkan gwamnati, ya goge a harkan gwamnati tun shekarar 1999 da aka kafa demokradiyya, suke tare da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Chief Olusegun Obasanjo. Sannan an fafata da shi a wato Abuja inda ya yi aiki. Sannan kuma ya dawo jihar Kaduna, ya riƙe mukami na siyasa da kuma gwamnati. Sannan kuma yanzu haka yana wakiltan al'ummar tsakiyar jihar Kaduna a kujeran da kake marari kuma kake bi. Ba ka ganin cewa wannan kwarewa ya cancanci a ce ko ya shafa sauran?
A babu. Ai za ka duba antecedent, akwai abin da Bature ke kiran antecedent. Antecedent in the way shi da aka kai shi kake magana yana tare da shugaban kasa Olusegun Obasanjo. Dan anshin shata ne lokacin ya tafi ai.
A lokacin kusan duk wani taro in za a yi na manya za ka gani kuma ana ba su dama su sanya Sannan kuma sun yi gwagwarmaya don a samu demokaradiyya, har kurkuku suka shiga.
Wani a wani capacity ne ya Babu wani gwagwarmaya da suka yi, ya gwagwarmaya a jihun shi dai. A matsayin a what capacity ne tafi Ya zauna da Obasanjo, dan an shatan Obasanjo ne. Fast forward, ya yi advisor na gwamna. Ko da ya advisor, wani irin shawarwari ne ya ba shi gwamnan dan alheri da muka zo yanzu muna ganin ta? Sanata.
Akwai shawarwari sosai, kusan a iya cewa Kusan ci gaban da aka samu a jihar Kaduna yana daga cikin waɗanda suka ba da shawarwarin da aka samu ci gaba.
Na rusa gidajen mutane. Wani ci gaba? Rusa mutane da aka yi. Shine ce Rusa mutane da gidajen mutane.
Ga gidaje nan sun fito fili ana ganin su, ga hanyoyi nan ana takawa, ga asibiti.
wajen neman Wai tsaya, ba sai ka ci abinci sannan za ka hau hanyar ba. Akwai talakan da har ya mutu ba zai hau kwalta ba ma ya tuka mota ba, amma rusa gidan shi.
Batun rushe gida, ba ka ganin ita gwamnati ta bi ka'ida ne? Dama mutane suna abu kawai kara ba tare da bin ka'idoji ba.
Bari ka ji faɗa maka mana. A musulunci kuma a bokwanci, Allah bai dada ka ƙwace ma mutum abin hannun shi ba ka maida mai matakalar madogaro ba. A turanci, in ka je ƙasashe nan, ko Dubai ko Saudi Arabia, in ka ji suna ƙayata, ba wanda ya ƙi maganar ƙayata gari. But yanzu an zo nan za a yi rushe na layin. Akwai gidaje da aka gina da kasuwanni a wani wuri, za a ci to zamani ya zo, muna so mu matsa muku, mu daga ku ku koma can, saboda nan ga ci gaba da muka kawo. Za a baka sabon gida da kasuwa da makaranta duk an gina. Abin da ake kina ba kawai mutum ƙi da mu zo ya shafa mai idan shi toka ba, ya zo ya ɗauko ka tafi da daddare dire muku gida.
Wannan batutun yana yaƙin neman zaɓe yake ta batun ya hango abubuwan da aka yi, wanda an yi gini ba bisa ka'ida ba, an yi gine-gine akan hanyoyin ruwa, an yi gine-gine a hanyoyin da bai kamata a ce an yi ba. Ya ce zai rusa.
Shi a bisa kan ka'ida
Jama'a suka yi ta mai rusau, ya zo ya rusa, sun amince da haka. To kawo ko a iya cewa to tun kafin ya hau ya yi bayani, saboda ya hango abin da ya hango, kuma ya shigo ya aiwatar da abin da ya kamata ya aiwatar.
In Allah ya da kuma ranar zaɓe za mu yi musu hisabi, za su ga hisabin wannan rushe-rushen da suka yi.
Wani ana iya cewa hisabi an yi na farko, sannan kuma bayan sun ci zaɓe a shekarar 2015, shekarar 2019 kuma sun ƙara cin zaɓe, kuma jama'a ne suka fito suka zaɓe su.
Shi ne nake faɗa maka,
Kaga sun aminta kenan da aikin da suka yi.
Faɗa maka, wayannan mutane da kake bayani sun ci albarkacin guguwan Buhari ne, da ko kansila ɗaɗɗayan su ba wanda zai iya ci.
Kuma suka ƙara ci a shekarar 2019.
To ai Buhari na kan tiket ɗin, kuma mutanen arewa sun yi imani da Buhari ne, ce zai kawo musu ci gaba. Da ji dalilin da ya sa kenan, amma da ba don guguwan Buhari ba, ai Allah na tuba, kansila ma ba za su ci ba. Wannan maganan gaskiya kenan.
Yanzu idan ka kwatanta ɗan takarar ku na gwamna da ɗan takarar jam'iyyar APC?
Ɗan takararmu na gwamna shi grassroots ɗan siyasa ne, ya yi majalisar jiha, ya haura har ya ji House of Representative, ya wakilci mutanen shi. So kuma tenure ha guda biyu yi, ba abubuwa ba shi a matsayin shi na shi Honorable Isa Ashiru Kudan, ba a matsayin shi dan jam'iyyar Buhari ba, dan duk wanda ci zaɓe a jam'iyyar Buhari ba shi aka zaɓa ba, Buhari aka zaɓa.
Shi fa Distinguished Senator Uba Sani, ana iya cewa ya kawo ƙudurori ya kawo ƙudurorin da suka fitar da jihar Kaduna gaba.
Shi maganan gaskiya kenan. Taɓa cin zaɓe kan shi. Na na bogi.
Hasali ma ana ganin cewa duk cikin sanatocin nan babu wanda ya tashi ya kawo ƙudurori kamar yadda shi.
Wannan labarin mutane, labarin shi ne, shine maganan gaskiya. Mutanen mu ba su ga ji a jiki ba, ba su gani ba, amma labarin Twitter ko Facebook ne wanda kake mana.
Honorable Adamu Lawal, Lawal Adamu, me saƙonka ga jama'ar tsakiyar jihar Kaduna?
Su fito su taya mu da addu'a, kuma ranar zaɓe su kakkaɓe katin zaɓen su zaɓen PDP sak.
Babu batun cancanta?
A cancanta kenan ai, duk wanda kaga jam'iyyar PDP ta bashi take da ya cancanta. Shugaban ƙasa bai cancanta ba ne in Allah ya da Wazirin Adamawa gani ga sauran 'yan majalisa guda biyar da suke kasan.
Ai naka ana iya cewa tun har yanzu tana haka, tana haka ne.
Magana, wannan magana riga an wuce cikin yardan Allah. Mu yanzu za mu shiga yaƙin neman zaɓe ne in Allah ya daga dangada, insha Allah.
Na'am. So jama'a su fito su yi PDP.
Su zo A'a, maganar cancanta shine ce maka duk wanda ka gan shi da ticket a jam'iyyar PDP, to mutanen gari ne suka ga ya cancanta suka zaɓe shi.
Ba maganan cancanta.
Amma su wancan a gwamnati aka rubuta ticket ɗinsu aka buga musu.
Masu kallon mu, ta bakin Honorable Lawal Adamu kenan, Mr. La, ba ra'ayin Kausan TV ba. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da shirin Mahangar Siyasa na wannan lokaci. Honorable, muna godiya da lokacinka da ka bamu a cikin wannan shiri. Insha Allahu mako na gaba za ku gan mu, za kuma ku ji mu ɗauke da wani sabon bakon a cikin wannan shiri mai farin jini.
Muna fatan wannan shiri ya ƙayatar da ku yadda ya kamata. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa domin ganin cewa ya zo muku kamar yadda kuka kalla a akwatunan talabijin ɗinku, sunana Muhammad Adam Rima, sai kuma bakon nawa Honorable Lawal Adamu, wanda aka fi sani da Misala, ɗan takarar kujerar majalisar tarayyar Najeriya tsakiyar jihar Kaduna, Najeriya, a zaɓen shekarar 2023 da ke tafe. A madadinsa nake cewa mu zama lafiya, sai an jima.
Alhamdulillah.
Shirin Mahangar Siyasa. Shirin Mahangar Siyasa.